Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai sauraro, sai dai ka gyara zama don ganin mun kawo muku cikakken shirin Labarina. To fa tarkashi, a yanzu shirin na mai dogon zango, wato kwan Labari Na, masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku biyo mu don ganin abin da muka to muku. To fa, daga bakin mai kamfanin Labari Na, ganin cewa fa da Aminu Saira, Malam Aminu Saira ya mana cikakken bayani, ganin yacca masu kallo sai dai ku saurara har da ji. Amma idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, sai dai ka ci gaba da bibiyan. To sai da Aminu Saira da ya mana jawabi, ganin cewa fa a yanzu fa Labari Na yana tafe, ganin cewa fa a yanzu fa zai bayyana a kasuwa, ganin cewa fa labarin nan mai dogon zango an jima ana Labari Na, ganin yadda ake shirin Labari Na kamar gaske. Sai dai ya gaya mana, masu kallon mu da sauraron mu, ganin cewa fa a da fa an yi labarin nasu Firezo, ganin cewa fa labarin su Firezo ya riga ya ƙare, a inda Firezo ya sadaukar da rayuwarsa a kan Sumayya. Sai dai Firezo ya bada rayuwarsa, ganin cewa fa ya sadaukar da rayuwarsa a kan Sumayya, ganin cewa fa a yanzu fa Firezo zai iya hallaka kansa. To fa sai dai Sumayya ta yi samari sama da guda uku, da Lukman da kuma Firezo da kuma Haidar, ganin cewa fa a yanzu ga raba gaddama. To fa duk ba wannan mutum ɗaya suke nema, ganin cewa fa a cikin su kowanne ɗaya zai iya rasa ɗaya. To fa sai dai labarin Haidar Aliyu shine wanda ya fara kasa kansa a kan Sumayya, ganin san da yake mata. Daga baya sai Firezo ya fara son Sumayya, ganin san da yake mata. Shi ma Firezo ya sha wahala, ganin cewa fa ya je gidan yari. Amma a baya Firezo ba shi da wani mataka ko hanya, ganin ya bi ya bin umarnin mahaifinsa. Sai dai mahaifin Firezo ya yi umarnin da cewa ya nutsu, muddin idan ya nutsu za a aura masa Sumayya. To fa sai dai shi so baya tsufa, sai dai in masoyan su tsufa, ganin cewa fa a yanzu Firezo ba zai iya haƙuri ya jira lokacin nan ba, aka ya bi ya bin umarnin mahaifinsa. To fa duk abin nan yana faruwa a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kwan Labarin nan, ganin yacce Aminu Saira ya mana cikakken labari. To fa a yanzu daga baya Lukman ya so Sumayya, ganin yadda 'yan uwansa dukansu ba sa buƙatar Lukman ya so Sumayya, ganin cewa fa 'yar gidan matsiyata ce, kuma iyayenta ma ana zargi ma mahaifinta ma ba 'yar haihuwa ba ce ba, watakon ba ta da uba aka haife ta. To fa sai dai Lukman shi fa so fa ya rufe masa ido, ganin yacce ya ibin umarnin 'yan uwansa ga baki ɗaya. Ganin haka Lukman ya yi baƙin jini a cikin gidansu. Akan haka ma ya yi sadaukar da rayuwarsa, har ya yi umarnin cewa fa zai sha guba fa. Sai dai daga bisani an hana shi, ganin cewa fa idan ya sha guba akan Sumayya fa zai iya tafiya kamar ɗan wuta kenan. Watakon Lukman dai ya jirkinta, ganin cewa fa ya tsani kowa ba. To fa sai da Lukman fa a gida fa 'yan uwansa suna so fa su aura masa wata, ganin cewa fa an kawo ta, amma shi fa muddin baya son ta kuma baya son ta zo kusa da shi, kawai shi hoton Sumayya fa yake gani. To fa masu kallon mu da sauraron mu, sai da Sumayya fa ta bawa har mazaje guda uku, ganin cewa fa ta ba su wuta. Ganin Sumayya a yanzu, masu kallon mu da sauraron, wasu na tunanin kamar ba ta da mahaifi. To fa sai dai mahaifinta Baba Rabi, wato kan Baba Rabi ya sha matuƙar wahala a baya, ganin cewa fa Baba Rabi tunda ya auri mahaifiyar Sumayya, tunda ya samu cikinta kawai ya bi yawon duniya. Ganin haka yanzu Sumayya ana cewa ba za ta auri ɗan gidan daraja ba, ganin cewa Prezo mahaifinsa ya yi umarnin cewa fa a yanzu fa ba zai taɓa aura ba. To fa duk wannan abin fa yana faruwa a cikin shirin nan Labari Na, gani yacce Aminu Saira ya bamu cikakken labari. Amma mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko, sai ka tsaya ka nutsu, amma ka biyo mu a ƙarshen bidiyon yadda zamu kawo muku shan labarin da zamu kawo muku na wannan satin. Sai dai mai sauraro, ka dakace mu a cikin kasuwa, ganin mun dora muku shi a channel ɗinmu, wato kan Duniyar Shari, da take kawo muku zafafan labarai da ɗumɗumin su. Mai sauraro, a ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo. Sai dai Aminu Saira ya ƙara mana jawabi, ganin cewa fa mu ci gaba da bibiyar shirin nan mai dogon zango, wato kan Labari Na yana nan tafe. Amma mai kallon, mai sauraron mu, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko, ina mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, sai a ci gaba. Sai dai mai sauraro, mu haɗu a comment section ganin yadda.